A Najeriya na ci gaba da mayar da martani mai zafi daga ɓangarori daban-daban akan jawabin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gabatar ga al'ummar ƙasar biyo bayan zanga-zangar tsadar rayuwa da suka gudanar. Wani harin bam da ƙungiyar Al-Shabab ta kai wani otal a gabar tekun Somalia ya yi sanadin mutuwar sama da mutane 30. Isra'ila na ci gaba da kai munanan hare-hare a yankin zirin Gaza yayin da ake fargabar bazuwar rikici a ilahirin Gabas ta Tsakiya. To ga labaran kamar yadda suke. A jawabin da ya gabatar ga al'ummar ƙasar biyo bayan soma zanga-zangar nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a jingine zanga-zanga tare da bayyana aniyar tattaunawa da waɗanda suka shirya zanga-zangar. Sai dai an yi ta mayar da martani a game da jawabin nasa, wanda masu sharhi ke cewa bai taɓo inda ake so ya taɓo ba. Hasali ma tamkar bai fahimci buƙatun al'ummar ƙasar ba. Deji Adeyanju, wani mai fafutuka ne a ƙasar kuma mai goyon bayan wannan zanga-zanga, na daga cikin waɗanda jawabin na Tinubu bai yi wa daɗi ba.
Shugaban kasa ya gama renawa 'yan kasa hankali, kuma baya ganin al'umma da daraja. Abin da zai iya sa iya duk irin wannan maganganu kenan, saboda ne a tunanina shugaba shi yana mahimmantar da maganar al'umma da abubuwan da yake damun su. Duk kwancin da 'yan kasa suke ciki, shi a ganin shi cewa shi ana so ne a cire shi daga mulki, shi damuwan shi kenan. Wannan abin takaici ne, kuma ya yi mun ciwo, kuma na san ya yi wa duk 'yan kasa ciwo. Yau shine ya nuna cewa shi bai damu ba, shi tunanin ma zaɓe yake. 'Yan zanga-zanga sun ce ya za su zo na da wanda ko a cikin wannan jawabin da ya yi bai yi magana kan wanda da 'yan tsaro suka kashe ba tun shekaran jiya. Mutumin nan ba fa shi mutumin da ya saba ne da zanga-zanga tun lokacin mulkin soja yana zanga-zanga, amma yanzu lokacin shi ya yi baya so kowa ya yi zanga-zanga. Wani irin halin ne wannan? To abubuwan da yake sa mutane suna jin haushi kenan.
Deji Adeyanju, wani mai fafutuka a Najeriya. Gwamnatin jihar Plateau ta ayyana dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 24 a birnin Jos, Bukur da kewaye, sakamakon yadda wasu ɓata gari suka yi amfani da damar zanga-zangar lumana da ke gudana wajen yin sace-sace. Wannan na zuwa ne a yayin da ake yabawa da yadda zanga-zangar tsadar rayuwa ta gudana a garin Jos, babban birnin jihar Plateau, lami lafiya. A jamhuriyar Nijar, al'umma da wasu 'yan siyasa na ci gaba da mayar da martani kan jawabin da shugaban gwamnatin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wa 'yan ƙasar a jajibirin ranar da ƙasar ke bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. Jawabin da wasu ke ganin bai taɓo batun mika mulki ga farar hula ko kuma mai da ƙasar kan tafarkin demokaradiyya ba. Shahanunu Muhammadu, tsohon mai baiwa shugaba Bazoum shawara kan harkokin zamantakewa, ya yi martani a kai.
Idan kun ka saurari batutuwan nashi, ba su da kai ba su da gindi, kuma ba batutuwa ba ne waɗanda sun ka mai da hankali bisa kai ga rayuwar al'umma. Tunda yau shi da ke garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wanda 'yan ƙasa suka zaɓa. Jawabin ya nuna cewa da ko shakka babu bai shirya ma jagorancin ƙasa ba, kuma ba su da niyyar yin ko wani kataɓu na zancen ai zaɓe ko wani abu mai kama da haka nan dan saboda a maido demokradiyya. Iyaka dai kawai su abin da su buƙata su ne dai za su zamantowa saman gwamnatin ƙasa, su riƙa unhwani dan karin kansu, ƙasa ta logaye, ƙasa ta ci gaba, kar ta ci gaba. Hasali ya ne shi bai sha musu kai ba, saboda idan kuka saurari cikin bayanin shi ya ce cewa da wai suna faɗa da waɗanda sun yi su yawa, sun yi su arziki, sun yi su ƙarfin soji. In ba ka iyawa, ka kauce ka ba mutane wuri, tun da 'yan Nijar da mutum miliyan 26 muke, kana jagula ma mutane ƙasa, kuma sa'an nan ka ce wai ai tabiya ka haka nan kenan.
Sahanunu Muhammadu, wani tsohon mai baiwa shugaba, watan tsohon shugaban Nijar Bazoum Muhammad shawara. Wata ƙungiyar masu ikirarin jihadi mai alaka da Alkaida a yankin Sahel ta tabbatar da yin garkuwa da wasu 'yan ƙasar Rasha biyu a jamhuriyar Nijar. A cikin wani faifan bidiyo da ƙungiyar ta wallafa a shafin farfagandanta na intanet, ta nuna mutanen biyu da suka ce an yi garkuwa da su ne a kudu maso yammacin Nijar. Shugaban jamhuriyar Benin Patrice Talon ya yi afuwa ga fursunoni sama da 400 da ake tsare da su a gidajen yari daban-daban da ke faɗin ƙasar. Talon ya ɗauki wannan mataki ne a jajibirin bikin cika shekaru 64 da ƙasar ta samu 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Alhaji na Congo, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a jamhuriyar Benin, ya yi tsokaci a kai.
A yanda kowa ƙasa ka jira ya yi bai yi ba, saboda 'yan adawan da ya kama kamar Kiyama Madugu, Joel Ayibo suna nan dai da yawa. Su ne aka zata cewa su ma zai sake su ya samu suna cikin wannan garasa ɗin, to bai yi ba.
To kaga dai ai bai yi komi ba kenan, don an saki prisononi ba a saki 'yan adawa ba kenan. A yanzu dai da kwai sauran rana a kaba kenan. Amma su wanda aka sauka ai su kuma dai gaba ta kai, sai aka ce da babu gara babu daɗi, da mugunyar rawa makarakin tashi. Yawa in dai da 'yan adawan ya saka, sai a ce eh, yayi abun ƙwarai, sai a yaba. Yawa a san yanzu ana son a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Tunda bai sake su ba, shi ya san me yasa bai sake ba. Amma mu dai fatan mu inda an sake su ya ce ƙasa ya zauna lafiya, za a yi tafi a yi mulki tare, a yafe. To amma tunda bai sake su ba, yana da wata manufan shi kenan daban a zuciyan shi. Yasa kawai ba shine 'yan ƙasa ka jira ba.
Alhaji na Congo kenan daga jamhuriyar Benin. Wani sabon rahoto biyo bayan harin da wani ɗan kunar bakin wake na ƙungiyar Al-Shabab da ya kai watan wani hotel a gabar tekun Mogadishu ya yi sanadin mutuwar mutane 37 tare da raunata wasu da dama. Ka rahoton Abdullahi Isa.
Harin wanda ƙungiyar Alshabab ta ɗau alhakinsa, kamar yadda ƙungiyar ta wallafa a shafinta na yanar gizo, na zuwa ne a wani lokaci da hukumin ƙasar suka tabbatar da ɗaukar matakan kariya daga wannan yaƙi da suke da wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda. Waɗanda suka tsira daga wannan harin sun ce bayan da ɗan ƙunar bakin wake ya tayar da bam da ke jikinsa, wasu mutanen kuma sun buɗe wuta a bakin tekun tare da farautar sauran jama'a. 'Yan lokuta bayan wannan ƙazamin harin, asibitoci sun fuskanci ƙarancin jini wanda ya kai su ga shigar da kira ga jama'a na ganin sun bayar da gudunmuwar jini domin jinyar waɗanda suka jikkata, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka ayyana. Shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mohamud ya bayyana alhininsa a shafinsa na X. Daga ƙasashen waje, sakonnin alhini kama daga shugaban hukumar tarayyar Afirka ta AU Musa Faki Muhammad, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da harin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar.
A gaida Abdullahi Isa. A Sudan, akalla mutane 23 ne suka mutu yayin da wasu 60 suka jikkata sakamakon wani hari da makami mai linzami da dakarun RSF suka kai Alfashir, babban birnin jihar Darfur ta Arewa. Alfashir ne birni mafi girma a yankin yammacin ƙasar wanda har yanzu bai shiga hannun mayaƙan RSF da ke gwabza yaƙi da sojojin Sudan tsawon sama da shekara guda ba. A Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, 'yan tawayen ƙungiyar M23 sun karɓe iko da wani babban gari da ke kusa da iyakar ƙasar da Uganda a jiya Lahadi ba tare da an gwabza faɗa ba, kamar yadda wasu majiyoyi a yankin suka bayyana. Wani harin da Isra'ila ta kai wasu makarantu biyu a jiya Lahadi ya yi sanadin mutuwar mutane 25, yayin da ita Isra'ilan ke ikirarin cewa ta kai wa mabuyar Hamas ce hari. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke kiraye-kirayen yin taka tsantsan don gudun bazuwar rikicin a ilahirin yankin Gabas ta Tsakiya. To koyaya masana ke kallon wannan al'amari? Suleiman Anasta, watan Anasta Fidet, tsohon jami'in diflomasiyyar Nijar a Libya.
Wannan kamar Isra'ila dokoki ne ta taka na tsakanin ƙasa da ƙasa da dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya da take kai yaƙi da hare-hare a cikin yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma wannan abin da mu muke gani kamar yaƙi ne za ta jawo yaƙi na basasa, yaƙi tsakanin al'umma da dama. Abin nihi kishin Ismail Haniye da kishin wanga mutumin na shugaban shine ba ƙaramin hasumi ba ne take so ta bambaro ma mutanen duniya da al'ummar musulmi. Don haka a gaggauta yadda za a yi a taka mata birki bisa zancen dokoki na ƙasa da ƙasa da dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila ta taka. Mai lallai gaskiya Gabas ta Tsakiyar nan Isra'ila tana gallaza ma mutanen Hamas kuma tana gallaza ma al'ummar musulmi gaba ɗaya ma. Wannan abun gaskiya ya yi muni ƙwarai.
Suleiman Anas Tafidat kenan, wani tsohon jami'in diflomasiyyar Nijar a Libya. Ƙasashe na ci gaba da yin kira ga al'ummominsu da ke zaune a Lebanon da su fice a daidai lokacin da Iran da ƙawayenta suka sha alwashin mayar da martani a game da jerin kashe-kashen wasu jigajigan ƙungiyoyin Hamas da Hezbollah da ake zargin Isra'ila da aikatawa. Jimillar adadin waɗanda suka mutu sakamakon zanga-zangar ta ɓarke a Bangladesh ya tashi zuwa 300 bayan da 94 suka mutu a jiya Lahadi. Rana mafi muni na wannan zanga-zangar adawa da gwamnatin Hasina Sheikh. To a jawabin da ya gabatar ga al'ummar ƙasar biyo bayan soba zanga-zangar nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a jingina zanga-zanga tare da bayyana aniyar tattaunawa da waɗanda suka shirya zanga-zangar. To sai dai an yi ta mayar da martani a game da jawabin nasa.
Wanda masu sharhi ke cewa bai taɓo inda ake so ya taɓo ba, hasali ma tamkar bai fahimci bukatun al'ummar ƙasar ba. To akan haka ne Aisha Shehu Kabara ta tattauna da Kwamara da Bello Basi Fage, wani mai fafutuka kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
A babu shakka shugaban kasa ya fito ya yi wa 'yan Najeriya bayani kamar yadda ya kamata a ce an yi, duba da yadda al'amura suka jagule ga baki ɗaya. Al'umma sun fito ba tare da ɓangaranci ko yare ko addini ba, ana magana ɗaya. A'a, tsarin gudanar da shugabancin sa bai wa al'ummar ƙasa ba. A wannan lokacin daman ana tunanin shugaban da ya san me yake yi ya fito ya adiresin 'yan ƙasa kuma ya taɓa muhimman wurare waɗanda suke damun 'yan ƙasa. To amma abin mamaki da takaici, za mu iya cewa kash, bayanan shugaban ƙasa maimakon su kwantarwa da al'ummar ƙasa hankali, sai kasance kamar ƙara tunzura al'umma ya yi.
To kamar ɓangaren tsaro da sauran ɓangararruka da al'umma ke kukan cewar shugaban ƙasar bai taɓa ba. Shin a mahangarku menene dalilin da yasa bai san abubuwan suna faruwa bane ba ko kuwa kaka?
Wannan ne ya kawo mu gabar da manazarta da dama a baya suke nuna cewa shugaban ƙasa baya bibiyar a halin da al'ummar Najeriya suke ciki, ko da yana bibiya hankalinsa ba akan halin da ƙasar take ciki yake ba, saboda abu ne mawuyaci ko da a ce mutum baya cikin hayyacinsa in ya kalli dandazon al'ummar da suka fito suka haɗa kai, duba da irin bambance-bambance da ake samu da tsakanin al'ummar ƙasar. Idan kika kalli kamar jihar Filato, za ki ga cewa Kirista ya zo yana gadin Musulmi ya yi sallah, an haɗa kai sakamakon policy naka da bai yi wa al'umma ƙasa ga baki ɗaya daɗi ba. To kamata a ce duk buƙatar ka ka ajiye ta a gefe, ka yi facing menene matsalar al'ummar ƙasa, saboda mulki ake na demokuraɗiyya. Amma wannan bayanin na shugaban ƙasa ba shi da wani tasiri, ba zai wani tasiri ba, sai ƙara jagora al'amura kamar yadda na gaya miki a baya. Kuma abun mamaki ne a matsayinsa na ɗan demokuraɗiyya wanda da shi aka yi NADECO, wanda ya nuna wa gwamnatocin baya na soja aka kai gumu, aka kai zomo, aka kai mari wajen dawo da demokuraɗiyya da sauransu, ya nuna cewa abin da ake a baya ba daidai ba ne. Yau a zo a mulkinsa na demokuraɗiyya, a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya, a zo ana irin waɗannan abubuwan. Gaskiya duk wanda ya san tarihinsa a baya zai yi mamakin wannan takun nasa da tsare-tsaren gudanar da shugabancinsa, wanda in dai bai tsaya ya yi kyakkyawan nazari a kai ba, ba na jin cewa a shekara ta 2027 yana da fuskar da zai ƙara kallon 'yan Najeriya ya ce su ƙara zaɓensa.
To a ƙarshe, Comrade, idan aka ce ka bawa shugaban ƙasa shawara game da yadda yake tuƙin nasa, me za ka ce?
Magana ce ta ya tsaya ya saurari al'umma, ya saurari bukatun al'umma kuma su haɗiye kwaɗayinsu. Na farko shine ya gane cewa duk yadda ya kai ga fahimtar cewa abu daidai ne, idan al'ummar Najeriya suka nuna ba sa buƙatar wannan abu, inda yana son mulkin.